A halin yanzu farin 'yan Najeriya a ɓace yake, domin sojin Najeriya sun jefa masu bikin Maulidi bama-bamai har guda biyu.
Bom biyu suka saka. Suka saka ɗaya, bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya.
Wannan abu ya faru a garin Kaduna a wannan da suka gabata. Sun jefa bam ɗin farko lokacin da ana bikin Maulidi. Bayan wasu mintuna kaɗan gawawwaki sun mutu, ana so a kwashe gawawwaki, waɗanda suke kwashe gawawwaki sun taru a wajen suka ƙara jefo ne ƙara kashewa. A taƙaice dai wannan bam ɗin da suka harba ya kashe kimanin mutane 120. Yanke muku dogon labari ya koma gajere ma, da farko cewa suka yi ba su ba ne. Kamar su gani suka musunta suka ce ba su ba ne ba, sai daga baya gaskiya ta fito. Kamar su gani da baya da gaskiya ta fito kuma suka zo suka yarda da cewa eh, su suka yi, amma kuma suka ce wai error ne, wato mistake ne. Wannan bawan Allah ya ce shi a dangin su kawai ya rasa kimanin mutane 34. Bara ku ji.
A family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34.
A nan. Muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsantsance namomin su yara aka sa a buhu.
Dan
Ƙarfe 9 na yi muka kama hanya sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsantsance namomin su yara aka sa a buhu. Duk abin da ya faru a idonmu na ɗauka a waya na. Mutane ɗaya ɗaya ana ta sa a mota, ana ta sa a mota, haka aka ɗauki gawan, banda wanda aka tattara su aka zuba su. Wasu ma duk sun makale naman su a cikin saman kwano da ice. Ka gane? To gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani, ba wani security, ba wani komai da aka kawo jami'an tsaro, babu.
Babbar tambayar da kowa yake shine, shin wani irin mistake ne sa ku jefa bam na farko sannan ku ƙara dawa bacin mintuna kaɗan ku ƙara jefa bam na biyu? Kuma ba wai a waje daban-daban ba, a waje ɗaya.